Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, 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 huzunu.
Kai! Wallahi oga, gaba ɗaya gajiyar tafiyan nan na zuwa lafiyar nan ne gaba ɗaya har yanzu bai sake ni ba.
Ko?
Wallahi oga.
In an yi magana sai ku ce ku mazaje ne, tafiyan ma da aka yi a cikin moto.
Ni duk ba shi ya dame ni ba ma. Mu tashi tun daga nan har Lafiya, amma a ce ba mu kamo kowa ba. Wannan abin shi ya fi damuna. Rabu da shi. Yau wannan tafiyan da mu kaɗai muka yi ta ba a samu nasarar nan ba. Da in muka dawo mun fara shan bambami kenan. Amma da yake da shi aka yi tafiyan, kun ji shiru kamar malam ya ci shiru.
Yanzu gashi nan, ko irin ɗan ɓarayin wayan nan ko ɓarayin agwagi gaba ɗaya babu, kawai garin shiru. Kai!
Alhamdulillah, gari ya yi kyau kenan.
Ok, mu mu ci ƙasa kenan. Sit up.
Salamu alaikum.
Morning, sir. Alaikum sir.
Sannun ku.
Barka da zuwa, sir.
Morning, sir.
Morning, how are you?
Fine, sir.
Sajan Bala.
Sir.
Sajan Dogo.
Sir.
Sajan Asabe.
Sir.
Mun sha hanya, sannun ku. Ya gajiya?
Alhamdulillah, sir.
Sannun ku da ƙoƙari.
Sir.
Yawa, sannun ku.
Sannu da zuwa gida.
Lafiya lau wallahi. Yawa.
Ranka shi daɗe.
Na'am.
Na ce yanzu sai yaushe kenan za mu koma?
Ba za mu koma ba, Sajan. Mun riga mun yi magana tsakanin jiha da jiha. In dai suna nan a garin nan, insha Allahu za su zo hannu. Ku kwantar da hankalinku kawai. Ba damuwa.
Wato oga,
Sajan.
Ina ganin matan nan na Malam Tanko, Jummai, da wannan yarinyar likitan nan, su suka kashe Nura.
Kai! Sajan! Har yanzu zargi ne. Sai ku bari sai sun zo hannu an kai su kotu. Alƙali ne ke da hakkin gane cewa gaskiya ne ko akasin haka. Kar ka sake yin min haka daga yau.
Sorry, sir.
Jiya bayan mun dawo da daddare, ina gida aka ce ana sallama da ni. Ina fitowa sai na ga matan mai gari ne, kuma ta zo a kan wannan case ɗin namu. To ina jan kunnenku, ko da wai kar ku yadda ku shiga cikin abin da ba ruwanku. Kun ji abin da na gaya muku?
Yes, sir. Insha Allah haka ba zai faru.
Haba haba, ranka shi daɗe. Ai insha Allah ba ruwanmu cikin wannan abu.
Ba ruwanmu, ranka ya daɗe.
Ok, za ku iya tafiya.
Okay, sir.
Ba komai. Ke kuma Asabe.
Yes, sir.
Zuwa anjima ina son in ganki saboda maganan yaron nan tsakaninki da Ramlat. Kin ji ko?
Yes, sir.
Ka ga wasa-wasa dai case na nema ya bamu wahala. To amma anyway, ba komai. In Allah ya so ya yarda, Allah zai taimake mu.
Ranki ya daɗe, Allah ya taimake ki, an wuni lafiya?
Lafiya.
Gida lafiya?
Lafiya.
Allah ƙara miki lafiya. Na je gida aka ce kina son gani na, to ce bari in ƙaraso, gani ranki ya daɗe.
Sarkin gida, za ka min aiki ta ƙarƙashin ƙasa, kuma zan baka kuɗi mai tsoka fiye ma da wanda na baka lokacin da muka hana sarki ƙarin auren nan.
Ranki ya daɗe, ai bana wasa da aikin ki. Faɗi kawai ki ga aiki da cikawa. Ai ranki ya daɗe, ita ma waccan da sarkin ya so ya aura ta koma can garin su Garwa.
Can da su gada.
Ranki ya daɗe, ina sauraron ki.
Za ka je min police station ne.
Police station, ranki ya daɗe?
Kwantar da hankalinka. Ka san Sajan Bala da Sajan Dogo?
Ai su waɗannan na san su, in kana neman tauraruwa mai wutsiya ai su ne, kowa ya san su.
Na je ofishinsu ne muka yi magana da ogansu, bayan na fito kuma muka yi wani ɗan magana. Don haka za ka dinga zuwa asirance kana kawo min labari asirance. Musamman kan shi wannan yaron da yake so ya hallaka Yarima.
Insha Allahu zan yi mai yiwuwa kuma laya za ta ke rufi.
Ka iya bakinka, kar sarki ko Yarima ko limami ya ji wannan magana. Don haka mu je in baka na kati ka zama.
Husnu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba.
Husna, wannan ba abin dariya ba ne. Ni na ga alama idan ne wasa, wallahi wasu za su samu wawa a kanki.
To banda abinka, ka taɓa ganin mutum ya auri matan wani? Ai matan mutum kabarinsa, kuma tun ran gini ran zane.
To, haka dai Hausawa suke cewa, amma a wannan zamanin rabanka nawa ne ake cinyewa? Ni dai roƙon da nake miki, ki taimake ni, ki bani haɗin kai a yi da ni.
Yawwa, har ka tuna min. Ina gai ɗin nan da muna zaune a gaidin ya zo ya same mu, har ka bamu guri muka gaisa da shi? Ka tuna shi?
Eh, ƙwarai, ba Adnan Sambo mai yaƙi ba?
Ashe har ka gane shi?
Ƙwarai kuwa.
Rannan ina gida zaune, sai ya aiko wai yana so na. Abin ya bani mamaki.
Ai babu mamaki, tabbas biri ya kama da mutum. Ai yanda na ga yana bibiyan ki, na san akwai wani abu a ƙasa.
Maza kenan. Ku kwa iya kula ƙawayen 'yan matanku, kuma har ku sa lambobinsu a cikin wayoyinku. Amma su da sun kula namiji guda ɗaya, yanzu kaji yaƙin duniya na uku yana nema ya tashi. Ka sani ko haɗuwar makaranta ne ya kawo mana zumunci da shi?
Husnu ya riske mu, ga mu duka mun damu.
You are right, my dear. Tabbas haɗuwar makaranta shi ya kawo mana zumunci. Zan iya zama? Assalamu alaikum, abokina.
Alaikum salam.
Kana da ƙoƙarin saka ƙwallo a face up ɗin wasanka. Sai dai kuma kash, ‘yan bayanka ba su hana arama kuma a ƙara.
Haba Adnan, ai ya kamata ko waya ne ka yi min in san kana tafe, ba wai ka zo min kai tsaye haka ba. Ko Jabir?
A'a, ba ruwana, wannan maganan ku ne.
Au, haka zaka ce?
Ƙwarai kuwa.
To, yanzu dai dukan ku ku yi haƙuri. Adnan, wannan shine Jabir.
Da dai kin faɗa min da wanda zan iya gano. Ki ce min Shazmamu ne.
Haba Adnan, me yasa kake yin irin haka? Jabir, wannan shine Adnan.
Kuma ki faɗa min da sunan da zan iya ganewa. An kaka mai da ɗan wani naka. Kawai.
Dan Allah, me yasa wai kuke min irin haka? Me yasa?
Ai na zo mai gadin ku ya faɗa min kin yi baƙo a ciki. Ban ma san shi bane, amma dai ki haƙuri. A'a, ki bar shi. Kowa ya zaburo kawai ba shi ya kawo. Ai na san kai namiji ne.
Tabbas, ni namiji ne kuma namijin kuciya mai ba shaho kashi.
Haba Adnan, Jabir, me kuke yi haka kamar wasu ƙananan yara? Dan Allah ga ruwa ku sha, ni dai kowa ya kama gaban shi. Jabir, me haka?
Ni ka watsa ma ruwa?
Adnan, me haka? Hajiya! Hajiya! Na shiga uku.
Lallai baka san ko ni waye ba.
Ni ma baka san ko ni waye ba.
Kar ka damu, za mu haɗu.
Za mu haɗu.
Husnu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai
Alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba Malam Jabir. Lafiya ko ina ta sallama ba ka an samu ba?
Kuma menene ai da kai laifin ka.
Laifi na ta mene?
Ka fi ni sanin komai. Sai da na ce muku ba zan nemi yarinyar nan ba. Kai da Muktar ko kuka tilasta dole in je in neme ta. Yanzu gashi na abin da ta yi.
Me taimaka?
Ka fi ni sanin abin da ya faru. Abubuwa ma da yawa sun faru. Na farko, ɗan ɗan sarki Yarima ashe yana son yarinyar nan. Sannan ga wannan Adnan ɗin. In ka ga cin mutuncin da ya mun yanzun nan a gadin, kare ba zai ci ba. Ku kuma duk kuna kallo kai da Muktar.
Muna kallo? Ban gane muna kallo ba. So kake mu hana samari zuwa wurin ta koko mu je mu kama su da duka?
Amma ai ku kuka zuga ni in je in neme ta.
Bari in gaya maka, in za ka miƙe tsaye, ka yi kaman kana yi don samun soyayyarta, don tsere matsara. In ko ka kwanta, tabbas za a yi maka ta mawaƙa. Ga ta kaman kusa, amma ta yi maka nisa.
Haka za ka ce? To mu zuba mu gani. Tabbas za a ƙara na biyu kwanan nan.
Ban gane ba Jabir, me za a ƙara?
Mutuwa.
Mutuwa fa ka ce, wa zai mutu?
Tabbas bari in gaya maka, duk wanda ke ƙoƙarin ya raba ni da Husna, to zai bi Nura. Ko da ko kai ne.
Husnu ya riske mu ga mu duka mun da.
Me wannan gayan yake nufi? Mutuwa? Ko da ni ne? Allah shi kyauta.
Allahu Akbar. Yau kwana 7 da rasuwan Goggo. Allah ya ji ƙanta. Ga shi ni ma abin da ma ke damuna yarinyar nan tun da mamanta ta rasu yau kwana 7 ba za ta zo ba sai ma gobe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wai ke Jummai har yanzu ba za ki daina wannan tunanin ba?
Yaya Auwal kenan, ba za ka gane ba.
To, ki sani fa, Goggo ta riga ta tafi fa. Addu'a kawai shine abin da ke tsakaninmu da ita yanzu.
Yaya Auwal kenan, ai dole in yi kuka. Tunda ni ce silar duk wannan abun da ke faruwa. Da ba bacin na shigo rayuwarku ba, ai da yanzu Gwaggo na nan da ranta tana rayuwa da ku ai.
Subhanallahi. Haba Jummai, bai kamata ki faɗi haka ba. Ki sani fa mu musulmai ne. Mun yarda da Allah, sannan kuma mun yarda da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da a ce baki zo nan ba, Goggo ba za ta taɓa wuce wannan ranar ba.
Ni.
Yauwa, yanzu abin da nake so da ke Jummai, idan Allah ya kai mu wancan yarinyar ta dawo, za ki shirya, ni da kaina zan kai ki gidan mijinki a Zaria, in Allah ya yarda. Saboda ki tuna fa, har yanzu ke matan aure ce. Kuma kin ga komawanki ɗin nan, tamkar mun cika wasiyar Goggo ne. Ko ba haka ba ne?
To na ji, amma dai a fara cika wasiyya ta nan kamin a je can.
Wasiya? Wace wasiya kenan Jummai?
Ana gobe za mu gudu. Kafin mu kwanta da Gwaggo, sai take faɗa mini cewa idan Sista Karimat ta dawo, in yi ƙoƙari in faɗa mata in janyo hankalinta don ta fara son ka, don a haɗa ku aure saboda zumuncinku ya ƙara ƙarfi. Don kusan dukkanku ba ku da iyaye, duk sun mutu. Ta ce min idan Karimatu ta amince wa naka mai sauƙi ne, don ta san kai kana da biyayya. Na tambayi Goggo, ba an ce tana da saurayi a Zaria ba? Ta ce a rabu da wannan, don yaron bai da biyayya, dama ba son shi take ba.
A'a, kai, Goggo.
Kuma inda shi masoyin gaskiya ne, ai zai biyo ta tunda ya san tana lafiya, kuma garin masoyi ai bai da nisa. Ai Gwaggo ta ce, ko da tana birnin ne, inda Iliya ɗan mai ƙarfi ya je da dokinsa ƙwalele, ai ya je, balantana nan lafiya.
Kai, Jummai, Amma kin tabbatar kun yi wannan maganar da Goggo?
Haba yaya Auwal, meye riba na in na yi ma Goggo ƙarya?
Kai, gaskiya wannan maganar kai.
To, ya za ka yi?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Yawwa, sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ina yini?
Ina gajiya? Ya haƙuri?
Lafiya ƙalau. Da godiya.
Allah ji ƙan rai.
Amin amin.
Allah sa ta huta.
Amin summa amin.
Fadila, ke ce a gidan namu yau?
I, na ji a duniya tunda ni ban isa ka ɗaga waya ka kira ni ka gaya min ba.
Haba ƙanwata, kin san mutuwa da gudu, mutuwan ne ta buge shi.
Mm, Jummai, barni da ita, babban goro sai magogin ƙarfe.
Haka ne? To bari in tashi in ba ku wuri. Bari in shiga gidan Shalele in ɗebo ruwa. Sai ku gaisa da kyau da kyau.
To shikenan.
Na ji ka kira ta da Jummai. ‘Yar uwarka ce? Don ni ban san ta ba ce.
A'a, a'a, ba ‘yar uwata ba ce. In gaya maki ma ba dangin iya bare na baba. Haɗarin mota ta yi, na ɗauke ta na kai ta asibiti. To sakamakon ba ‘yan uwanta a cikin garin nan, shine na kawo ta gidanmu ta ci gaba da zama da mu.
Allah sarki, Allah ya ƙara mata lafiya. Ban ga Karimatu ƙanwarmu ba, ba an ce ta zo daga Zariyan ba?
Eh, ta zo, amma har yanzu tana Akwanga. Don maganar nan da ake ciki ma ban sanar da ita rasuwan nan ba.
Kai, amma gaskiya ta ji mugun labari. Allah sarki, ashe Gwaggo ba rabon ta ga aurenmu da kai. Auwal, ya na ga ka sunkuyar da kanka ƙasa, lafiya kuwa?
Fadila, akwai wata magana da ta taso, wanda ko da a ce baki zo wannan gidan ba, to ni da kaina zan zo har gidanku in same ki.
Wannan wace kalar magana ce haka?
Ina jin nauyin faɗa maki amma ya zama dole. Yanzu yanzun nan Jummai da ta fita ɗibo ruwa take gaya min saƙo cewan goggonmu kafin ta rasu ta gaya mata cewa ni in auri Karimatu. Don mu ƙara danƙon zumunci, don kusan iyayenmu duk sun rasu.
Ita gwaggon da ta bar wa Jummai wasiyyar da ka auri ‘yarta, ba ta bar wa Jummai wasiyyar cewar ka dinga cika alƙawari ba?
Husnu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu ba ta tsinana komai ba.
Wani alƙawari kenan?
Alƙawarin da ka ɗauka a gaban mahaifina na aurena lokacin da na dage na ce ban son kowa sai kai.
Fadila, kada fa son zuciya ya sa ki kasa gane gaskiya.
Son zuciya Auwal, ni ko kai da kake son saɓa alƙawari ta hanyar haɗa baki da farkanka.
Farka fa kika ce, Fadila.
Ƙwarai kuwa, farka na ce.
Wace ce farkar tawa?
Wannan matar da ka ajiye kake kira Jummai, wacce ka ajiye a gidanka, ba matarka ba, ba muharramarka ba, mece ce ita in ba farkarka ba?
Duk me kike nufi da faɗin haka? Haba Fadila, me kike nufi da faɗin haka?
Auwal, kana zaton ban san cewa wannan matan da ƙanwarka da mahaifiyarta sun gudo daga Zaria ba? Ko ba haka ba ne?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma an biyo su daga Zaria, likitanka ya ƙyara muku, kuka gudu. A dalilin haka Gwaggo ta rasa ranta. Ko ba haka ba ne?
Fadila, A ina kika samu duk wannan labarin haka?
Ina son magana ta, in ba haka ba ne kawai ka ƙaryata ni. Kun haɗa baki kai da Karimatu ku auri juna don ku mallake duk wata kaddara ta zuri'arku. Ko ba haka ba ne?
Ke Fadila, ya ishe ki haka. Don ba zan zura ido ina kallon ki kina gaggaya min maganganun da kika ga dama ba.
Wace magana kuma? Ni zan tafi. Ka zauna ka sauya tunaninka don har yanzu kana nan a cikin zuciyata. In kuma ka dage akan wannan mafarkin naka, ni da kai mu zuba mu gani. Ƙila allura za ta tono garma. Ni na barka lafiya.
Huzunu ya riske mu, ga mu duka mun damu. Ɗaukar doka a hannu bata tsina na komai ba. Huzunu, huzunu, huzunu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.